Wani baƙin littafi ya faɗo daga sama, abun mamaki ruwan sama ya ƙi taɓa shi kamar yana tsoron shi. Kira ya shaida wannan lamarin yayin da yake kan hanyarsa ta komawa gida daga makaranta, sai ya ɗauka ya tafi gida da shi. Amma lokacin da ya buɗe, abun da ya gani ya sa ya kasa magana. A zahiri duk wanda aka rubuta sunansa ciki zai mutu. Wannan abun na wauta ya sa Kira dariya. A wannan lokacin talabijin ta bada rahoton wani lamari na kisan kai, sai kawai ya rubuta sunan wanda ya kisan. Bayan ya rubuta shi, amma washe gari da safe da ya buɗe jarida sai ya gano wanda ake zargi jiya ya mutu sakamakon bugun zuciya. Jin cewa akwai abin da ba daidai ba, Kira ya sauri ya koma ɗakin kwanciyarsa. Littafin ya rubuta dalilin mutuwar shine bugun zuciya. Don tabbatar da ko dai haɗari ne, ya yanke shawarar gwadawa. Ya nemi wani ɗan daba na anguwa mai suna Jack, sannan ya fito da littafin ya rubuta sunan shi. A nan take ɗan daban ya yanke jiki ya faɗi. Kira ya kasa gasgata abin da ya gani. Yayin da yake gudu cikin firgici zuwa gida, wani aljanin mutuwa ya tsayar da shi. Aljanin ya gabatar da kansa shine ainihin mai wannan littafin na mutuwa. Sai dai waɗanda suka taɓa littafin kaɗai za su gan shi. Kira ya fahimci cewa dole ya biya farashin wannan. Amma aljanin ya ce suna samun abin da suke buƙata kawai, babu wani sharaɗi ko kaɗan don amfani da wannan littafin rubutun. Da jin haka Kira ya fashe da dariya domin ya daɗe da gajiya da halin mugayen mutanen wannan duniyar. Sannan ya ɗauki aniyar hukunta duk wani azzalumi mai karya doka.